Productions.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Ta, gaskiya ne. Yanzu dama ƙoƙarin zuwa nake, kawai na tsaya ne ina waya. Za daidai gurin zan same ka?
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Sani, ka ga wani mutum yana busa sigari a jikin katangar gidana yana baɗala da takaburanci. Kai malam, ya za ka zo jikin gidana da baɗala da takaburanci irin naka kana busa min sigari?
Ka yi haƙuri malam. Waya ce ta tsaye da ni. Shi yasa na tsaya nake shan sigara.
Malam, ka cutar da ni. Idan kai baƙo ne sai ka zo jikin katangar gidana kana busa sigari, gashi iyalina suna shakar wannan hayaƙin shaidan ɗin. Allah ya isa ban yafe ba.
Kaga malam, dalaban nan gurin da Allah. Kar ka sake zuwa nan gurin ka zo ka sha mana sigari.
Dama wucewa na zo yayi. Waya ce kawai ta tsaye da ni.
Hanyar Allah ce.
Shi kenan, mu ba mu da yanci kenan. Muna mutanen kirki a taɓa muru'an gidanmu, mun zama gidan banza. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka zo ƙofar gidana, a jikin katangar gidana kana sha mun taba, ba ka tunanin haƙƙin al'umma, haƙƙin bayan Allah. Sannan kuma wannan aikin mutunci ne, cin zarafi. Kuma wallahi Allah ya isa.
Malam, lafiya?
Haba Fulani irin kyau. Nan na zo fa na yi fakin kenan. Sai ga mutum a katangar gidana yana shan taba. Wannan ai zalunci ne, cin mutunci ne, ya taɓa muru'ata.
Subhanallahi, gaskiya bai kyauta ba, amma dan Allah malam, kai haƙuri, kai haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Na tabbata Sani ba zai bar shi ba.
Kaga, kada ka ƙara biyuwa ta layin nan, ka zo nan gurin ka sha mana sigari. Na gaya maka. Ka gane ko?
Tabbas ga Sani can a ƙofar gida yana ta fama yi masa faɗa.
Sannu da zuwa, Abba.
Ina ce su dinga yin muraja'a.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Ko kuma kuna nan kuna zaman banza abinku ko? Sai latsa-latsan waya. To kun ji dai abin da mahaifinku yake cewa. Saboda haka a kula da yin karatu sosai. A dai ke ban ga komai a hannunki ba. Ya kamata ke ma ki ɗauko ko waya ce ki dudduba ko? A riƙa karatu. Yawwa, dan na san dai da akwai littattafai a ciki da Ƙur'ani.
To Umma.
A riƙa dagewa ana karatu. Bari in je wajen babanku.
Hanyar Allah ce.
Kin ga na baki shawara, ki daina wannan lalacewan da kike yi a TikTok. Ki tuna cewa kina da iyaye, sannan kuma wata rana aure zaki yi.
Takurar gidanku ta yi yawa, ba a bari ki sake. Tsabar takurar da ake miki fa, ko posting ba ki yi sai dai ki ta rubutu a TikTok.
Iyayena ba takura min suke yi ba. Suna ɗora ni akan daidai ne. Mahaifina bayi da wani buri da ya wuce ya ganni akan daidai. Menene amfanin posting ɗin hotuna na da zan yi a social media? In yi tallan kaina kenan? Ko kuma menene?
Kin ga malama, ki adana wannan wa'azin naki, nan gaba zai miki amfani.
Hanyar Allah.
Shikenan, dama na san ba za ki ɗauka shawarata ba. Sai an jima.
Madara mai kama da nono, tsananin sanki yau na gano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadu Rasulullahi, jama'a ku taimaka min, jama'a. Jama'a ku taimaka min, ɗana ne ya faɗa a rijiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Wayyo, jama'a. Jama'a ku taimaka. Wayyo. Muhammadu Rasulullahi, ku taimaka min, dan Allah ku taimaka min, ɗana ne ya faɗa a rijiya. Wayyo Allah, na shiga uku, inna lillahi.
Haba bayin Allah, ku shiga ku taimaka mata, kun tsaya kuma.
Ku kira 'yan kwana-kwana su taimaka muku mana.
A kira sarkin ruwa kafin 'yan kwana-kwana su zo, lokaci ya ƙure.
Baiwa Allah, me yake faruwa a nan haka?
Yaron ta ne ya faɗa rijiya, su shiga su taimaka mata, sun tsaya sun yi cirko-cirko a wurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya kamata a ce kun shiga kun ciro yaro, amma kun tsaya kuna yin bidiyo?
Wayyo Allah, alamin zai mutu.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A je a nemo maza mana su shigo, zai mutu fa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Dala, me ke faruwa ne anan? Naga mutane suna shiga gidan nan da gudu.
Yaro ne faɗa rijiya.
Eh? Subhanallah.
Gashi nan.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Jimina ne? Yana kai tagumi.
Ka bari kawai. Wai waya aka mun yanzu, wai yaro na faɗa rijiya.
Rijiya kuma?
Banda sakaci na mata, kina gidan me take da za ta bar yaro faɗa rijiya? An kai shi asibiti. Sun kai shi asibiti.
Ubangiji Allah ya sauke.
Amin ya rabbi.
Allah ya sauke.
Amin ya rabbi.
Allah ya sauke.
Amin ya rabbi.
Baka damu, zai samu lafiya insha Allah. Allah ya sauke.
A gode.
Ya buɗe idonsa ne? Dan yi masa magana mu gani?
Al'amin. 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 Al'amin.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ya buɗe.
Hanyar Allah ce.
Wannan mutumin da kuke gani mutumin kirki ne. Ya aikata abin da ba kowane mutum zai aikata irin shi ba. Ɗan gaye ne, ya faɗa rijiya domin ya ceto wani yaro. Don Allah ku saka shi a addu'arku. Kuma duk wanda ya san ba shi da baki mai kyau, don Allah kar ya ce komai akan wannan bawan Allah.
Hello?
Yawwa, gashi zan haɗa ka da mutumin da ya kama asibiti. To ina so ka za ka mishi godiya, shine na ce bari na kira ka.
To ba shi.
To.
Okay. Assalamu alaikum.
An kai daɗe. To ya gari, ya aiki?
A lafiya lau.
Mun gode fa.
A ba komai, ba komai.
Allah saka da alheri.
Ba komai insha Allah. Allah dai ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Amma da Allah a ɗan rinka musu magana su rinka kula da yara, musamman a bakin rijiya, tunda gidan ya kasance akwai rijiya, to yaran a rinka killace su da Allah su daina zuwa bakin rijiya saboda haɗari irin wannan.
To ai ka san lissafin sa ne sosai a hankali. In dai mata mata ne. Amma Allah da za a yi musu magana. Da yake ka san ni ma bana gari, ina Lagos ne. Amma Allah da za a yi ƙoƙarin da abin da ya kamata a yi, Allah ya yarda. Mun gode to. Allah saka da alheri.
Amin amin, ba damuwa, ba komai. Yawa, na gode. Da Allah ɗan bani, kina da account number?
Eh.
Ok, to ɗan samun a nan mana ɗan tura muku kuɗin da za ku ɗan biya likita da wanda za ku koma gida ku.
To mun gode. To mun gode. Allah ya saka. An gode. Ka gaida gida. An gode. Yauwa. Sannu.
Sannu.
Yauwa, dan Allah kin ga nace bari in gaya miki ki mishi godiya saboda yanzu ya tura mana 10,000 ya ce mu kula da yaran. Dan Allah mun gode.
Ina labarin yaron nan ne.
Jiki da sauƙi wallahi.
Yake an sallame su?
Eh, yanzu mun yi magana da su, likita zai sallame su Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya sauke.
Ya rabbi.
Allah ya sauke. Sai ka dinga mata faɗa, ka san lamari na mata.
Sai a kuri dole ya za a yi. Am ya rabbi.
Sai a ja mata kunya.
To ya za a yi, ba damuwa, Allah ya yarda. Na gode. Na gode.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Malam! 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 Kai haƙuri fa, na tsayar da kai, wataƙila ma sauri kake yi ko?
Ai ba damuwa, ko da sauri nake, dole in jira ki in saurare ki dan ban san da me kika zo ba.
Gaskiya abin da kai ya burge ni. Domin a wannan lokacin da wahala ka samu mutumin da zai kashe lokacinsa domin ya taimaki wasu.
To ai kin san ita duniya da faɗi take, kowa kuma da irin training ɗin da aka bashi a gidansu.
Kuma gaskiya ne, na ɗora abin da ya faru a social media. Tun daga fitowarmu daga cikin gida har zuwa yanzu da muka zo asibitin nan. Mutane sun kalla, sai addu'o'i suke yi da faɗan alkhairi. Kaga kenan mun samu nasara.
Hanyar Allah
To amma ai tallata aikin alkhairi kamar ɓata lada ne.
Ba don mu burge muka saka ba, don mutane su kalla su yi koyi da abin. Idan wata rana wani yana cikin wani hali su taimaka masa.
To ai mutane ba sa fahimtar haka.
To ai in har wanda muka ɗora don shi ya gane, mu babu ruwanmu da mutane.
Gaskiya kina da ilimin fahimtar rayuwa. Ya sunanki?
Sunana Farisa, ‘yar Muhammad. Ni blogger ce. Ina amfani da social media wurin yaɗa abubuwan alkhairi da kuma faɗakar da mutane akan abin da zai cutar da su, su gane ko kuma abin da zai gyara musu rayuwarsu.
Ashe dai ki ce ina tare da manyan mutane ban sani ba. Kin san duk wanda yake yaɗa abubuwan alkhairi wanda zai amfani al'umma, to gaskiya babban mutum ne.
Ka bani namban ka sai mu dinga gaisawa.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Gashi, sai ka kira ni mu dinga gaisawa. Ya sunanka?
Ok, sunana Ma'aruf Abubakar.
Sai ka kira ni na samu namban ka saboda kar an jima in kira ka ka ce min wace ce.
To ai ga shi nan ma.
Ha, shikenan. Na ga namba. Na gode sosai. Sai mun yi magana.
Na gode sosai. Yawwa.
Hanyar Allah tana da yawa. Madara mai kama da nono. Tsananin sanki yau na gano. Sautin sanki yau na kunno. Fahimta ga 'yar amana. So mai son ka so ya ɗore. Komai damuwa ka jure.
Hello? Kamar kin san bidiyon nan da kika yi posting shi nake kallo. Ina karanta comment ɗin mutane. Abin gaskiya abin burgewa. Amma me yasa mutane wai ba sa son yin abin da wasu za su kwaikwaye su?
Wallahi yaya haka ne. Ni ma kaga karanta comment ɗin nan nake ta yi tun ɗazu. Ka san mutane fa ba sa ɗaukan abu mai muhimmanci da muhimmanci. Amma na ji mamakin wannan abin yadda suka ɗauke shi da muhimmanci. Mutane sai yi maka addu'o'i suke yi. Akwai wani mutum ma da ya min magana yana so in bashi namban ka. Ban sani ba ko in bashi?
To, wane ne shi? To amma in kin san shi ai ina ga ba matsala ko?
A gaskiya ban taɓa ganin shi ba. Kawai a social media muke magana kuma a nan muka haɗu.
To, ba damuwa. Ba mu san da me ya zo ba.
Ok, to shikenan. Zan bashi, amma don Allah idan babu damuwa, ina so mu haɗu gobe. Akwai wata shawara da nake so mu yi da ni da kai.
Me ya faru? Wace magana kenan?
No, kar ka damu, ba wata matsala ba ce. Idan ka zo, za ka ji.
To, Allah ya sa ba wani abin tashin hankali ba ne.
Ba matsala ba ce, kuma ko da matsalar ce, ai ba zan so in saka ka a ciki ba.
To, Allah ya tabbatar in alkhairi ne muna maraba da ita.
To shikenan, na gode sosai. Bari in barka kai bacci kar ka zo kai makaran tashi kai sallan asuba.
Haka ne. Insha Allah, to na gode sosai. Sai da safe.
Alright, good night.
Alright.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sunana Bilal, ni ne wanda Farisa ta bani lambar ka.
Ok, na gane ya gida ya ayyuka.
Alhamdulillah, ya naka aikin?
Allah shi ne abin godiya.
Ka yi haƙuri fa, na kira ka da sassafen nan, ba mamaki ma ni na tashe ka. Magana nake so mu yi don Allah idan babu damuwa.
Ok, babu komai. Bismillah ina sauraro.
A'a, ai ba a waya nake so mu yi magana ba. Ina so ne mu haɗu fuska da fuska sai mu yi magana.
To babu damuwa. A ina kake yanzu?
Sai in zo in same ka.
To ni dai gani nan ina tafiya akan titi. Idan ka fito sai ka kira ni, sai in faɗa maka wurin da nake.
To ni dai gashi yanzu nake shiryawa. Idan na gama sai na kira ka, sai na zo inda kake. Ok, ba matsala.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
'Yan matan TikTok, yau na zo na yi ma kowaccen ku warning akan Bilal. Bilal masoyina ne, kuma mijina ne, dan ni kaɗai aka halicce Bilal. Hello, mijina.
Ke rufe min baki, wane ne mijin naki? Ke baki da hankali ne? Za ki riƙa shiga cikin mutane kina cewa ni mijinki ne? Ki fita a hanya ta fa.
Haba Bilal, me na yi maka kake ƙoƙarin canza min lokaci ɗaya haka?
Kar ki sake hawa live kina cewa ni saurayinki ne. Na faɗa miki, idan kuma kika ki, wallahi duk abin da na yi miki, ke kika siya.
Hello? Hello? Hello Bilal? Hello? Wayo Allah, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya kika cika mutane da ihu a cikin gida?
Ba Bilal ba ne ya ce kar na karawa social media na ce shi saurayi na ba ne?
Budurwarsa ce. Wallahi budurwarsa ce. Kuma baya so ya ta san ke ma budurwarsa ce.
Budurwarsa kuma? Ta yaya aka yi kika sani?
Ke kamar biki san halin maza ba ne? Ha. ‘Yan mata ya tara a social media. Kamar biki san halin maza ba?
Na gane. Wallahi na gane. Na san wacce za ta min wannan abun. Ba kowa bace illa Pinky.
To kin san me zai faru? Fetur za mu je mu nemo, mu tafi har gidansu. Mu je mu bulbula musu shi, mu kyasta musu wuta. Mu ɗauko hanya. Idan ma bata mutu ba, ai za ta ƙone, za ta nakasa. Sai mu ga ya za a yi.
Haka za a yi.
An taro match. Hey! Wannan sun taro match.
Ah, ya ne sis?
Kai ka san me ke faruwa?
Me ke faruwa?
Kamar ni, a whole me, ni za a yi wa snatching ɗin saurayi?
Snatching? Waye za snatching ɗin wa za a miki? Waye zai miki snatching?
Ka san me zai faru? Fetur za mu je mu nemo, mu je har gidansu, mu bulbula shi, mu kyasta musu wuta, mu yo gaba kawai.
Thank you sis. Shi yasa nake mugun ƙaunar ki wallahi. Abin da ya kamata kenan, ya kamata su san cewa wani gida suka zo. In ba mu je musu rashin mutunci, ai ba mu cikawa 'yan gidan da ba ma kenan. Ai mu je mu nuna musu halin mu, nuna musu cewar suwa suka tabo. Kai, ki sai da bai? Da akwai ragowar fetur ɗin daɗi. Shi za mu je in duba, in ɗebo mana, mu kawo mu je. Amma ina ga ba zan canja kaya ba kuwa?
Maza maza maza, hanzarta ka je.
Ko in je in canjo
Ka wuce, ka wuce maza, kai sauri ka je, kina ɗaukar abu da wasa. Wannan abun ba abun wasa ba ne ba, tunda tana ganin ta isa ta kai. To mu zuba, bata san mun fita da tun ƙwaƙwalwa ba ne ba. He, mu za a taɓa zauna lafiya? Hey! Mu za a gaya wa dattin ƙwaƙwalwa? Shiga ka shiga ka bulbula shi ko ina, ban ce ka ƙyale ba. Ka zama idan ka gani zuba mata a babbake ta, su suka ja mata. Ka babbaka min su ga baki ɗaya. Ka ƙone su muris. Kar ka saurara wa kowa. La ilaha illallah.
Ka yi haƙuri fa. Ka ji na takura maka akan lallai ina son mu yi wata magana da kai. To ban sani ba ko za ka ɗan ara min lokaci mu yi magana ko?
Ba matsala, ina kan hanyar zuwa ofis ɗina makara, amma za mu iya.
A'a, bai kamata mu yi magana a nan ba, Ma'aruf. Kamata mu ɗan samu ɗan restaurant haka mu ɗan samu ruwan sanyi muna sha muna magana, saboda magana is very important.
Gaskiya lokacin zuwa aiki na ya ƙure, ba don kai ba ma da tuni ina ofis. Ina ganin in ba damuwa mu yi magana a
To, Maruf, wani taimako nake so kai mun.
Taimako kuma?
Na san kuna da kusanci da Farisa. Farisa kuma masoyiyata ce wanda mun daɗe muna alaƙa da ita. Kuma alaƙa ta da ita har ya kai ga an fara kusan in ce maganar aure ma. To sai muka samu matsala da ita along the way. Na yi iyakacin bakin ƙoƙari na in ga mun zauna da ita na fayyace mata abin da ya kawo wannan matsala, amma ta ki bani dama. To sai na ga ta yi posting ɗinka account ɗinta. Wannan abin ne ya sa ne tunanin cewa okay, ta bani lambar ka, akwai business ɗin da nake so mu kulla ni da kai. Shi ne zai sa ta bani lambar ka da na kira ka.
To, yanzu dai me kake so in maka?
So nake ka haɗa ni da ni da ita mu daidaita tsakaninmu.
Hanyar Allah ce.
Ni yanzu maganan nan taka gabaki ɗaya ma mamaki take. Dududu fa bai fi awanni 10 da saninta da ni. Wataƙila ma kai ka fi ni kusanci da ita.
A'a, Malam Maruf, na tabbatar da kana da muhimmanci a gurinta. Saboda posting ɗinka ta yi a cikin account ɗinta kuma ta yi bayanai masu ratsa zuciya. Cewa ta yi duk wanda ba shi da baki mai kyau kada ya tanka wa wannan bawan Allah. To kaga kuwa idan dai har abin da ta rubuta gaske ne, to kana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarta. Don haka don Allah ka taimaka mu.
To maganar gaskiya dai, ni bana ɗaya daga cikin mutanen da za su zaɓan mata mijin aure. Amma
Maruf, ni dai na san za ka iya taimaka min. Da haka don Allah ka taimake ni.
Zan gwada in gani, in abu mai yiwuwa ne zan yi, idan kuma ba mai yiwuwa ba ne zan sanar da kai.
Kada ka ce ba za ka iya ba. Wannan abin alkhairi ne nake roƙonka da ka taimake ni. Wata rana kai ma za ka yi auren nan. Da haka idan ka haɗa auren sunna ko ka gyara, lada ake samu. Kai min wannan taimakon don Allah.
Zan jarraba insha Allah.
Na gode. Na gode sosai. Yawa.
Tsaya, kar momi ta ji, a hankali.
Shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda, ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama. Wataƙila in zamo irin namijin da kike nema. Ai ba ni yarda da ƙaunar ki in bar fama.
Salamu alaikum. Gashin ji yallaɓai cin kama ka karasa aikin gaba ɗaya.
Ya na ga aikin yayi yawa haka?
To ai ka gode wa Allah. Ai yana ƙaunar ka. Wanda ya bar nan gudun ai bai samu wannan gatan ba.
To me yake yi?
Sai dai fa ya zo ya kwanta, ya yi bacci ya farka, in lokacin tafiya gida ya tafi, ba ma wanda ya damu da shi. Fayil guda ɗaya bai taɓa zuwa kan kujerarsa ba.
Lalla minti ɗaya.
Me ɗakin ce?
Hello, ranki ya daɗe. Lafiya ƙalau alhamdulillah, yanzu haka ma ina ofis. Eh, hakan kika ce, ni ɗin ma dai ina son za mu yi wata magana in muka haɗu insha Allah. A, wato ke ce sarkin wayo kenan. Ke taki kin ɓoye kin adana, ni kuma in fito tawa in faɗa miki a waya ko?
To shikenan. Ah, sai na dawo, in na tashi zan kira ki.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Assalamu alaikum salam. San da fitowa, Abba.
Ya na ganki ke kaɗai, ina sauran mutanen gida?
Suna cikin kicin suna aikin abinci.
Subhanallah. Wai abincin rana har yanzu ba a gama ba? Sakuwa fa ne daga sama. Na zauna na ci abinci. Na tafi masallaci, daga nan zan je wata unguwa. To shikenan. Idan ita fulanin ta fito, ki gaya mata abinci na ajin. Zan je in muka yi sallah, zan je wata unguwa zan dawo.
To Abba, sai ka dawo, Allah ya tsare.
Farisa, cinikin ɗan musulmi sallah. Morewa rayuwa addini. Ki tashi ke ma ke sallah. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini, malam?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Ma'ruf, an dawo kenan.
Eh, Allah ya yi.
Ka shiga ciki ka huta, bayan la'asar za mu yi wazifa. Bayan mun gama wazifa akwai addu'o'i da za mu yi masu muhimmanci.
Amma kafin nan ina son zan ɗan je wata 'yar anguwa ne nan, amma zan dawo kafin lokaci.
To kaga ban hana ka je unguwa ba, amma abin tsoron ko abin damuwa shi ne ka daina yin fashi na zikiri da kake yi na safe ko lazuminka na yamma. Kaga juma'a da ta gabata baka zo ka yi zikirin juma'a ba. Ma'aruf, kaf kowa sanin cewa zikirin Allah na bayan juma'a wani nassi ne na Alƙur'ani. Wa dhkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Kafi kowa sani, to yaya dan me zaka riƙa wasa a ce a yi juma'a baka zo ka yi wazifa ka yi zikirin juma'a ba? To kuma ka fi sani cewa idan lazimi ya wuce ka sai ka rama, ka sani?
Dama ita wancan juma'a ma aiki ne ya ɗan mana yawa a ofis, shi yasa ban samu dawowa da wuri ba, amma insha Allah wannan zan dawo kan lokaci.
To ai shi kenan ko? To amma Ma'aruf, ya maganar da muke da kai, ya kamata a ce mun sake komowa kanta ko?
Wace magana ce?
Magana aure da ne maka tun zamanin da ka gama karatunka. Gashi kuma har ka samu aiki yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan maganar ba.
Insha Allah zan yi maka magana a kai. Akwai abin da nake duba yanzu.
Ma'aruf, ka sani cewa gidan nan babu mace. Kuma na gaya muku cewa tun da na rasa mahaifiyarku ba zan sake auren wata mace ba.
To na gode. Na barka lafiya.
To, Allah ya sa mu ji alheri. Amma dai ka kula.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Har na cire ran zuwanka, domin kuwa tun ɗazu nake duba hanya baka iso ba.
Ai sai da na je gida ne sannan na sake fitowa.
Allah sarki, na wahalar da kai yau ko?
Wahala kuma? A'a, ki bani wani wahala.
To shikenan, ka ce yau za mu sha fira saboda akwai maganganu da yawa waɗanda na tanada wanda za mu gani da kai.
To, ba damuwa.
Amma sai mu yi da wuri mu gama. Domin babana ya bani lokaci, akwai addu'ar da za mu yi. Duk ranar Juma'a muna yin addu'a. Haka sai mu yi da wuri mu gama.
Ai addu'a abin so ne. Ina fatan ni ma ka saka ni a cikin addu'an ta saboda ina da buƙatu.
To, menene buƙatar taki?
Suna da yawa, amma dai kawai ku saka ni a cikin addu'a.
A'a, to sai ki faɗa mu ji, ai in kika faɗa sai a miki addu'a za ta karɓu.
Ba sai na faɗa ba, kawai in kun zo addu'a ku saka ni a cikin addu'a saboda buƙatun da nake da su suna da yawa.
A'a, ai malami sai an faɗa masa buƙata sannan yake ɗaukan hannu ya yi addu'a. Don haka ki faɗa min buƙatanki za ta karɓu.
To shikenan, wata zakara ce na gani nake so in siya. Shine nake so ka yi min addu'a Allah ya albarkace ta. Kuma ba na so ne idan na je siyan su ce min kuɗi na bai kai ba.
Zakara? Haba dan Allah ki. In dai zakara ce ba gwara in baki kuɗin ki je ki siya ba?
A'a, gaskiya ni ba na son kuɗin. Kawai addu'ar nake buƙata saboda addu'a tana da albarka.
To shikenan.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema, muke nema. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama.
To, mun gama da wannan. Yanzu sai ki faɗa min menene buƙatar ki da kike son gani na.
Kai fa faɗa min cewa kana da saƙon da zaka zo ka gaya min, saboda ka fara gaya min saƙonka tukunna sannan in ɗora maka da abin da nake so in faɗa maka.
Kin san menene? Ki faɗa min naki. Saboda nawa magana ce mai muhimmanci, idan ma ban samu faɗanta a yanzu ba, na faɗe ta wata rana. Ki faɗa min.
A'a, na tabbatar da abin da za ka faɗa min bai wuce bai fi nawa da zan faɗa maka muhimmanci ba, saboda haka kai ka fara faɗa min naka, in ya so daga baya na gaya maka.
Magana ta tana da muhimmanci, amma kuma ni maganar tawa ya kamata ki faɗa min taki da farko tunda ke ka fara buƙatar tawa. In ma ban faɗa miki yanzu ba, in na je gida ko kuma wata rana na faɗa miki.
Ka fara faɗa min naka.
Mutumin da kika ba lambata ya kira ni kuma mun haɗu da shi. Ashe maganar tashi ma akan ki ne.
A kaina kuma?
Ƙwarai da gaske.
Me ya faru?
Ya faɗa min cewa yana son ki. Kuma son ki yake da aure ba da wata manufa ba. Amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon ko wani abu makamancin haka. Sai ya samu dama lokacin da ya ga kin yi posting ɗina, sai ya ga to lallai ina da mahimmanci a wurinki. Don haka ya nemi lambar wayata domin mu haɗu da shi don in isar da saƙonsa a wajenki.
Na ji. Ka faɗa mishi na ji saƙonka, amma ka faɗa mishi cewa ni gaskiya bana buƙatar wani mutum daga social media ya aure ni.
Ke? Kin gan shi kuwa? Haɗaɗɗen gaye ne fa, kyakkyawa ɗan birni.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni? An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne? A gaskiya ni bana son shi. Ka je ka faɗa mishi cewa ina da ni wanda nake so a cikin zuciyata.
To idan kuma shi ba alkhairi ba ne a gare ki fa?
Insha Allahu ma alkhairi ne a gare ni. In Allah ya yarda. Naji, yanzu dai ka tabbatar da nawa maganin da nake so in faɗa maka ya fi naka muhimmanci kenan.
Eh, na yadda. Faɗa min naki, ina sauraron ki.
Daman
Assalamu alaikum. Na. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Lafiya?
Abbanmu ne ya kira. Zan tafi. Dama na gaya miki ina da lokaci.
To shikenan, amma dai zaka dawo ko?
Eh, insha Allah in na kammala da wuri zan dawo.
Kar ka je ka ƙi dawowa.
Zan dawo in Allah ya yarda. Sai an jima.
Barka dai.
Na barka dai.
Ina ta yin hon ba a buɗe min ƙofa ba ne, shine na shigo na ce to.
A na leƙa na gaba motar gidan bace.
Eh, baƙo ne ai.
To daga ina?
Na zo wajen Farisa ne.
To ban san da zuwanka ba.
Ban gane ba, ba kai ne mai gadin gidan ba?
Waye? Who the mai gadi? Look me! Mai gadi an san shi ne a hotel, nan kuma gida ne. Kai daga ina?
Wajen Farisa na zo.
To ba a san da zuwanka ba. Ka zo da wata hula kamar kwanan sha. Barka da zuwa.
Oh, barka dai.
Malam fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Malam, lafiya ba ka zo nema ne?
To kaji.
Na zo wajen Farisa ne.
Farisa kuma.
To.
Farisa kuma.
To.
Daga ina kenan?
Yawwa.
Daga Dirimi nake.
Ta san da zuwanka ko ba ta san da zuwanka ba?
Eh, dama ba wajen ta na zo kai tsaye ba, na zo wajen magabatanta ne
To.
Kafin in ganta din.
To shikenan.
To.
A can unguwar tako gidan wa kake?
Dirimi gidan Dr. Bello mai allura.
To. Ai fa.
Dr. Bello mai allura wanda na sani?
Kwarai kuwa.
To. Kai ɗan gidan ne can?
Kaga shikenan.
Eh to.
Bismillah.
A'a.
Dr. Bello likitan gashi wanda na sani?
Eh, shi dai. Shi ne mahaifina.
To ai ko faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidanku ne. Amma ka yi haƙuri kamar yadda na gaya maka a baya, ba a zuwa sai an nemi izini. To amma tunda hakan ta faru, insha Allah zan je sai in turo maka ita.
To, dama ni ma dama ba wai na zo wurin ta ba ne kai tsaye, zuwa na yi nemi magabatanta in nemi izini a wurinsu kafin in fara zuwa wajenta.
To ba matsala. Hakan ma yayi.
To, na gode.
Bari in turo ma ita.
Aha.
Allah ya ji ɗan hajiya an dai. Allah ya mata rahama. Ashe ɗan babban gida ne. Allah ya ji ɗan hajiya an dai. A'a.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allahu muke nema, muke nema.
Da aka yi? Alhamdulillah. Wani saurayi na haɗu shi a waje. Ya ce min shi ɗan gidan dakta ne kuma ya zo gurin Farisa ne. To amma na tambaye shi ta san da zuwansa, ya ce bai san da zuwansa ba. Amma dai gaskiya da alama kamar san ta yake.
To ita Farisa ita ce ta bashi damar ikon zuwa nan gidan?
A'a, ba ita ta bashi izini ba, don gaskiya ya faɗa min cewa bata ma san ya zo ba.
Masha Allah. To ka bashi izini ya turo min daktan mu haɗu da shi.
Insha Allah zan sanar da shi.
Ina ita Farisa take, tana cikin gida ne?
A'a, ta fita, amma dai na san ba daɗewa za ta yi ba.
Wayo, wayo na shiga ruɗani, wacce nake so yau gashi tana son wani.
Da girman kujerarka. Ta fito ɗin ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah mana.
Ikon Allah kuma.
Kwarai kuwa, kin san ikon Allah shi yafi komai ƙarfi.
Na tabbatar da akwai wani wanda ya yi maka kwatancin gidan nan ko kuma wani abu, saboda kai ba annabi ba ne, ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Ko kusa. Amma ko babu wahayi akwai ilhama. To ilhama na samu a cikin mafarki, aka nuna maka ce nan ne gidanku, shi yasa na taho kai tsaye.
Kaga Bilal, ka faɗa min abin da ya kawo ka, domin ba a bari na in fito gurin wani a gidanmu sai da izini.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ina da izinin ganinki.
Dan na tabbatar miki da cewa a yanzu haka ana nan zance na ake yi a cikin gidanku. Da haka ban taɓa saka ki a cikin wata matsala ba. Zauna mana.
Hakika na san dakta mutumin kirki ne. Kuma tun da yaron daga gidan dakta ya fito, na amince. Insha Allah. To bari in je in sanar da shi.
Saƙonka ya ishe ni. Kuma ban yi maraba da saƙon ba, ya kamata a ce ka jira na faɗa maka ka zo ko kuma kar ka zo. Amma yanzu ka zo cikin gidan nan kana so ka ja min matsala.
Na faɗa miki babu wata matsala da zan saka ki a ciki. Duk abin da nake a rayuwata yarda Allah nake nema. Kuma insha Allahu Allah zai cika min burina. Saboda daga nan zuwa lokaci kaɗan ni ne mijinki.
Dan Allah dakata, kar ka faɗa a bakin mala'ikun amin malam. Ba na so, kaga malam, dan Allah ka yi haƙuri, ni ban zaɓe ka ba, ba kai ba ne a cikin zuciyata.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki. Saboda ina tabbatar miki da cewa saƙo mai daɗi ya kusa ishi kunnuwan duniyarki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bilal.
Na'am.
Ah, Malam ya ce ka gaya wa dakta yana son ganin shi.
To, insha Allah zan faɗa masa, amma baya gari, amma zan sanar da shi dai, insha Allah.
To shikenan. An ba ku dama ku daidaita tsakaninku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ba sa. Yawa.
Arziki ya tafi, arziki ya dawo. Eh, arziki ya koma gidan arziki, za mu sha buduri bureɗe.
Alhamdulillah.
Arziki ya koma gidan arziki. Za a sha buduri bureɗe, arziki ya koma gidan arziki.
Allah na gode maka. Burina na farko ya fara cika. Farisa, dan Allah.
Dan Allah Bilal, tsaya. Bilal, kar ka yi min haka. Babu wannan alaƙar a tsakanina da kai. Kar ka mayar da zuciyata bango. Kar ka rusa alaƙar da nake kallon zuciyata tun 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 tun. Dan Allah, ba ni bace wacce nake son ka, Husna ce wacce kai take son ka, ka je ka nemi aurenta mana.
Ba na son Husna, ke nake so Farisa. Ya zaki mun haka? Shekara 2 Farisa ina binki. Ki bani dama in zo ni da ke mu daidaita tsakanin ma kin ki ko gidanku kin ki ki nuna min. Yanzu kuma ni da kaina na nemo na taho har an bani daman cewa in nemi damar aurenki, ki yadda da ni mu daidaita kanmu. Kuma sai ki ce min ki gaya min irin wannan maganar? Farisa, ina so ki sani cewa rayuwata da ke shine farin ciki na. Rashin ki a cikin rayuwata shine tabbacin zama a cikin kunci.
Ai kuwa za ka mutu. Za ko ka dawwama a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka. Domin kuwa ni ba masoyiyarka ba ce, kuma ba na son ka. Ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada.
Lokaci ya ƙure yanzu. Akwai saƙon da nake so in je gida. Ba na so in je gida in samu mahaifiyata ta yi bacci a ce ban sanar da ita wannan kyakkyawan saƙon da na ɗauko daga cikin gidan nan.
Bilal, ina shawartar ka. Wannan ba saƙo ba ne wanda za ka kai gida su yi farin ciki da shi. Domin kuwa ba na son ka. Kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ba na jin zan taɓa son ka. Kuma duk wanda yake son ka ba na son shi. Kuma ba za ka taɓa samun farin ciki a tarayya ta tsakanina da ni da kai ba har abada.
Ba magana ake ta kina so na ko ba kya so na ba. Ina so ki sani cewa no matter what, babu wani wulakanci da zaki min a rayuwa da zai sa in guje ki ko kuma in daina son ki.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Wallahi ba zan taɓa auren wanda ba na so ba. Idan har kawu Sani ya zuga Abba ya aura min wanda ba na so, wallahi sai na kashe kaina. Don wallahi ba zan taɓa alaƙa na da Bilal ba har abada.
Anti, me ya same ki na ga hawaye a idanunki?
Ƙanwata, ina cikin matsala, zauna in faɗa miki.
Wace irin matsala, anti?
Ni na haɗa wa kaina gwarama. Kin tuna ina wannan Bilal Bellon da na baki labari wanda yake damuna a social media?
Eh, na tuna shi.
Ɗazu ya zo cikin gidan nan. Har sun haɗu da kawu Sani, kuma har ya bashi izinin turo iyayen shi.
Ke kika ba shi dama?
Ina na san shi, Khadija, ina na san shi? Bai san ni ba, bai da namba na, bai taɓa zuwa cikin gidan nan ba.
To, ta yaya aka yi ya sani?
Ina zaton Ma'aruf ne ya bashi namba na, dan ni na haɗa su, ɗazu da safe ma sun haɗu. Na yi kuskure. Ban san cewa Ma'aruf zai bashi namba na ba, dan ban faɗa wa Ma'aruf da kai ya bashi namba na ba.
Wai waye wannan Ma'aruf ɗin wanda ni ban san shi ba?
Shi ne wanda nake so.
Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Hamidu sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ahmadu sallallahu alaihi wasallama. Kai. Ni wannan rayuwar tana bani mamaki. Yadda 'yan mata suka zama araha a social media, sun zo suna ta yaɗa kansu, suna tallan kansu a gaban mutane, ko kunya ba sa ji.
Wallahi dai nima abin yana bani tsoro. Kullum abin da ƙaruwa yake yi kamar gobarar daji. Matan kullum ƙara fitowa suke yi, kuma suna daɗa nuna surar jikinsu, ko kunya ba sa ji a cikin al'umma.
Wai to, me yake jawo wannan masifar ne?
Ba komai sai rashin tsoron Allah, sun mai da duniyar wajen farin cikinsu da annashawa.
Gaskiya in ya ce na ga wannan mutumin haka yake, gaskiya mutumin kirki ne. Kuma ɗabi'unsa sun nuna mutumin kirki ne. Da baba zai yi bincike a kansa, dole ya amince miki a kansa.
Khadija kenan, dan ma wai baki gan shi ba kenan. Ɗazu fa ya zo cikin gidan nan, kiransa a waya da aka yi shine ya rusa min duka shirina.
Amma suna sane da mace gabaki ɗayanta al'aura ce. Babu abin da yake da ɓata min rai irin rawan nan da suke fitowa suna yi a cikin TikTok kamar ba mata ba.
Wallahi, mata da aka fi sanin su ma da kunya, amma gabaki ɗaya sun sauya rayuwarsu, sun sauya ɗabi'arsu zuwa wata wawuyar ɗabi'a ta rashin sanin mutuncin kai.
Ga wani ana kira.
To.
Haka dai kawai a ce amma abubuwan nan gaskiya malam sai dai Allah ya gyara mana.
Allah ya
Kai kai kai. Farisa, miss call 30? Lafiya?
To.
La, kin ga shi yake kiran ki.
Hello?
Hello?
Sorry da Allah, ban san kina kira na ba, na sa wayar a caji ne don na ga tana son ɗaukewa.
Ka tafi ka barin cikin tashin hankali.
Subhanallahi, menene ya faru?
Bilal da kai magana da shi ya zo gidan nan ɗazu. Kuma har sun yi magana da kawuna, ya ce mishi ya turo iyayen shi. To ai ni ban san cewa zai yi amfani da kai ne ya zo cikin gidan nan ba. Saboda sama da shekara 2 kenan yake neman wannan daman, amma ban bashi ba.
A'a, to ai ni da na ga kin haɗa ni da shi na ɗauka an riga an gama komai ai ko?
A yanzu ma fa abin da ya nuna mun ce min kawai yayi yana so yayi magana da kai ne. Kwata-kwata ban kawo wani abu a cikin zuciyata ba.
A'a, to ki faɗa masa ba kya son shi mana.
Kawai ni da yanzu ya zame min ƙarfin ƙafa, ban san yadda zan yi da shi ba.
To kin ga, Kin san me zaki? Ki faɗa wa gidanku wannan maganar tun kafin maganar ta zama wani abu daban, ko kuma ki kawo musu wanda kike so.
Ni ban taɓa maganar soyayya da shi ba, kuma na faɗa masa cewa ba zan taɓa amincewa da maganar soyayyarsa ba, ballantana aure. Hello.
Hanyar Allah ce.
Wai dama bai taɓa ce miki yana son ki ba?
Ni ma kuma ban taɓa cewa ina son shi ba.
Taɓija. Amma anti kika sa shi a ranki haka, gaskiya dole ki abu guda biyu. Ko ki faɗa masa kina son shi, ko kuma ki amince da wanda ya furta miki yana son ki.
Idan kuma bai amince ba fa?
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Hello?
Yaya, ka ga saƙona?
Eh, na gani amma.
Yaya. Yaya. Don Allah kar ka ce komai. Idan ka ce wani abu za ka sa zuciyata ta fashe. Yaya, ni fa bani da wani saurayi, ni kai nake so.
Hello, ina jinki.
Yaya, ko dai baka so na ne?
Ta yaya zan ce ba na son ki, Farisa? Ina tsoron in shiga rigiman da ta fara tashi ne a yanzu haka a gidanku.
Yaya, babu ruwana da wannan. Ni kawai ka faɗa min kana so na. Babu ruwana da wani rigiman da yake faruwa.
Hanyar Allah ce.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد هاي الرحمة وميمي الملك ودال الدوام السيد الكامل الفاتح عدد ما في علمك كائن أو قد كان أو عدد ما في علمك كائن أو قد كان كلما ذكرك وذكره الذاكرون صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير. Aro.
Na'am, malam.
Yawa. An dawo ko?
Eh.
Ya wajen aikin ice ko dai ba wata matsala?
A babu wata matsala sai alkhairi.
Masha Allah. To na ga tunda Allah ya sa ka dawo sai ka shiga gida ka je ka kintsa ko?
Dama akwai wani abokina, ba abokina ba, akwai wata yarinya da muka haɗu da ita. To na yaba da hankalinta da kuma tarbiyyar da take ɗauke da shi. To shine na ce bara in zo in sanar da kai, amma ban san ya za ka fuskanci maganar ba. In na yi laifi cikin haka ina neman a yi min afuwa.
A'a, masha Allah. Na ji daɗin wannan magana.
Na ji daɗin wannan magana. To amma ɗazunan yayarka ta zo min da maganar Rabi'a ta 'yar gidan ta sallah. Dama ba ku yi magana da ita ba?
Rabi'atu kuma? A'a, ai ni ban san da wannan maganar ba.
A'a, ka je ka same ta. Ai ita ma Rabi'a ta 'yar kirki ce kuma akwai ta da ibada.
To, zan je insha Allah, amma dama wai ba na son na zama ƙaramin mutum ne mai magana biyu, dan na riga na yi wa ita wancan alkawari kuma a ce daga baya na zo na sauya.
A'a, babu komai. Mu nemi alheri a wajen Allah. Shi Ubangijinmu yana kallon mu kuma yana jin mu kuma yana amsa dukkanin addu'o'inmu. Wannan ba wata matsala ba ce.
Insha Allah. To, zan je in same ta insha Allah. Na gode.
Masha
Na barka lafiya.
Ke. Dama ke ce sassafe ne ki zo ki kunna mutane kiɗa?
Excuse me.
Mama bata hana ki ba mutane suna bacci ki zo ki tashi mutane?
Yaushe wasa ya fara shiga tsakanina da kai kake nema kamar rashin kunya?
Amma bata hana ki da sassafe ba? Ko dan kina ya tashi ki nake abin da ke ga dama.
To, ce maka kai ita mamu bata san ina TikTok ba?
Kai? Kai ga fadan kiyaye ta ki dinga faman abin da ke ga dama. Duk gidan ne babu wanda ya isa ina bacci ya zo ya kama ya tada ni da sassafen nan. Amma na ɗaga miki kafa.
Hey, if you can sit down and watch me, fine. In ba za ka iya buga ƙofa can. Na bar wancan ɗakin nan ma sai ka biyo ni ka gaya min maganar banza?
Kai, dan kina ya ta ke gaya min wani.
In ban da haka me za ka yi? Tambayan ka nake, in ban da haka me za ka yi?
A'a, ki dai ba hankali fa. Ki ba hankali.
Please get out of my sight. I said you should get out. Get out.
Za ta haɗa ni.
Ya amsa miki?
A'a Khadija, bai amsa min ba. Yanzu idan na kira ma jin wayan nake yi a kashe. Amma kuma hakan ba zai hana ni faɗa wa Umma ba na son Bilal ba.
Yanzu in ta tambaye ki wa kike so, za ki faɗa mata?
Anti, ɗazu wani ya zo gurina gidan nan. Ban san shi ba, ban san daga ina ya zo ba. Ina cikin tambayan shi daga ina ya zo, kawai ya faɗa min wai ya haɗu da kawu Sani a ƙofar gida. Kuma har kawu Sanin ya faɗa masa ya turo iyayensa. Ni kuma wallahi ba na san shi.
To yanzu ke banda abinki, ni ne zan iya cewa? Kawai idan kina da wanda kike so ki faɗa min, ni kuma sai in faɗa wa mahaifinki.
Eh anti, ina da wanda nake so.
To shikenan, ba damuwa, zan fara faɗa wa yaya kafin faɗa wa malam ɗin.
To shikenan anti, na gode sosai.
Allah sarki.
Gaskiya Farisa Jarma tana burge ni. Duk post ɗinta ba za ka taɓa ganin shirme ba, sai abu mai muhimmanci take tura wa al'umma don su amfana. Masha Allah, gaskiya yarinyar kirki ce. Kaga ba wani bidiyo da ta taɓa posting, sai abu mai muhimmanci da zai amfana al'umma.
Ai sai ka duba rubuce-rubucenta na shafin Facebook. Za da gani ka san ta haɗa abu biyu. Tana da ilimin boko sannan kuma da na addini.
Gaskiya ta burge ni. Ina ma a ce sauran 'yan matan da suke social media haka suke, su dinga posting ɗin abin da zai amfani al'umma, amma ba ruwansu, sai dai su dinga posting abin da zai ruguza tarbiyya, suna posting ɗin tsiraicinsu don neman followers.
Wallahi ita ma bata san adadin mutanen da za su kalla ba har sai 'ya'ya da jikoki sun taso sun gani, sannan kuma su tir da Allah wadai da wannan bidiyon.
Tir da halinsu.
In dai mace za ta dinga posting ɗin tsiraicinta da mutuncinta don neman wata biyan buƙata ta duniya, menene amfanin macen da take bayyana tsiraici ga wani mutum da bai halatta ba ma, ballantana mai bayyana wa duniya?
Allah ya shirya mana su, ita kuma Allah ya mata albarka, ya riko da hannayenta, sannan Allah ya shirye ta ya ƙara mata ƙarfin gwiwa.
Amin summa amin. Amma dai matan musulmai ba su da lissafi. Da suna da lissafi ba za su dinga biye wa sauran 'yan mata da ba addininsu ɗaya ba. Ku dinga ƙirƙirar fitina kuna yaɗawa a duniya, wannan babban kuskure ne.
ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Har ni ce nake kiran shi ba zai ɗauki wayata ba?
Kai kai kai. Sannu kina fama, na tausaya miki. Ki ta faman damuwa da wanda baya son ki, baya ƙaunarki. Sai ka ce shi kaɗai ne take namiji a duniya? Kai.
Kai, na nima shawarar ka ne? Maye kawai mai sa ido abin da bai shafe shi ba, kuma wallahi ba zan taɓa rabuwa da shi ba.
Ai ba za ki mutu da wahala. Wallahi za ki mutu da wahala saboda baya son ki, baya ƙaunar ki, kuma ko tausayin ki ba zai ji ba. I salute you. Na tausaya miki wallahi. Sorry. Sorry fa. Keep trying. Hajiya. Sorry.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. حسبك. السلام عليكم. Dakta, don Allah ayi haƙuri, karatu nake, kaga bai kamata na tsaya a daji ba sai na kai aya. Kwana biyu. Alhamdulillah dakta, kaga gashi saduwa ta yi wahala, baka ne ma na san wallahi, amma gashi yanzu yaran mu sun haɗa mu. A to alhamdulillah, tunda kana lada Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya dawo da kai lafiya. Ina sauraron ka. To alhamdulillah dakta, ni Alhaji Muhammad Jarma na amince na da na ba wa Bilal auren Farisa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi babu wanda ya sani. Ni fa waya kawai nake sai na ji ƙararta ta faɗi.
Subhanallahi. Ikon Allah.
To wataƙila zamewa dai ta faɗi.
To hakan ma za ta iya yiwuwa.
Kinga, shiga kirawo Halima. Ta zo ke da ita ku ɗauke ta ku shiga da ita. Idan ta wartsake ta gaya mana. Idan abin na addu'a ne sai mai mata addu'a. In kuma abin ya kai ga lalura ce ta asibiti sai mu kai ta asibiti.
A'a, ai ba sai an kirawo Halima ba. Ni ma sai in kama ta ai. Tashi. Gaskiya na tsorata malam. Kar fa bamu sani ba ko ta zo ta haɗu da aljanu ne.
Haba. Dan Allah ki daina wannan maganar. Kullum yarinyar nan fa tana yin addu'a safe da maraice. Gidan nan kin san ba ma rabuwa da azkar. Dan Allah ka ki ƙara min wannan maganar. Ta yaya shi ɗin zai kusanci iyalina? Amma babu ta inda Allah bai iya jarabtan bawansa. Kawai dai waya muke da dakta akan ɗansa Bilal da yake neman aurenta, kawai ta yanke jiki ta faɗi.
Malam, ka tambaye ta tana son shi?
To ai Sani ya yi magana da su gaba ɗaya, kuma ya gaya min duk yadda suka yi.
Malam, ya kamata ka san halin da ‘yarka take ciki kafin ka amince da magana aurenta. Gaskiya.
Hanyar Allah tana da yawa.
Faɗa min menene ya jawo wannan lamarin?
Anti, cewa fa yayi wai ya turo iyayensa da sadaki a ɗaura aure.
Anti Halima, ya kamata fa ki shiga wannan magana. In ba haka ba zai zo ya zama mana babban matsala. Kin ga fa tun iyayensa ba su shiga wannan magana ba, yanzu gashi har sun shiga.
Farisa, kina da lambar wayan yaron ne?
Ni ban taɓa waya da shi ba, hasali ma ban da namban shi. Amma kuma kamar ya taɓa tura min namban shi a Facebook. Allah ya sa bai goge ba.
Bai goge ba ma, yana nan in ba ke kika goge shi ba.
A yau na ga zahiri wani ne a dangare kyakkyawan.
Ga namba.
Kira shi da wayanki ki gani.
Nuna na gari gamo na da ƴar amana. Fata na da ke na zauna, da ke zama sunna.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa yake magana?
Farisa.
A'a. Farisa, yau ke ce da kanki ke kira na?
Ba ita bace, mamanta ce.
A na yi ne ajiya.
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Dama ina so mai magana ne akan abin da yake shirin faruwa tsakaninka da Farisa. Magana akan cewa da akai an baka izini ka turo iyayenka. Ni a nawa tunanin ba abin da ya kamata ka fara yi ba kenan da farko. Kamata ya ka fara neman soyayyar yarinyar kafin a zo wannan gabar, saboda kar a yi kitso da ƙwarƙwata.
Haka ne mama. Ni ma na yi ta ƙoƙari shekara da shekaru amma ta ƙi bani dama.
To amma kai kana ganin yin aure da macen da ba ta son ka zai haifar da zaman lafiya kuwa?
Maganar gaskiya mama, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Na yi iya bakin ƙoƙarina shekara da shekaru ta ƙi bani dama. Ni kuma ina son ta ko a yaya take. Mama, dan Allah kar ki faɗa min abin da zai hana ni bacci. Dan wallahi ba zan iya ba mama. Ina so in tafi Turai, amma na ƙi tafiyan ne, ina ta delay ɗin tafiyar saboda a samu a kai ƙarshe a maganar na. Kin ga ina so in yi tafiya, amma ina ta delay ɗin tafiyar ne saboda ina so a tabbatar da maganar auren mu.
To shikenan, ba damuwa. Amma ina so in faɗa maka, ba za mu taɓa yi wa 'yarmu auren dole ba, wanda take so shi za mu bata. Lalle wannan yaron mahaukaci bai san makircin mace ba ko? Ku ƙyale ni da shi.
Bari in je in samu malam ɗin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah. Malam Sani, ashe kana kusa.
Wallahi ina kusa. Ai dama ko da ka kira ni na riga na kulle shago kuma sai ga kiran ka. Allah sa dai lafiya.
Lafiya kalau. Zancen Farisa ne, zancen da muka yi da kai. A dakta ne ya kira ni.
Alhamdulillah, ka ce zance ne ma na alkhairi. To ya kuka da shi?
Masha Allah. Na yi magana da shi kuma na ba shi izinin yaronsa Bilal ya zo nemi auren Farisa.
To alhamdulillah yayi. Amma dai sai nake ganin yanzu ai ba lokaci ne za a ce a ba su dama sai sun daidaita kansu ba. Tun daga dukkan alamu ya nuna cewa duk suna son junansu. So ina tunanin kawai gara a sa rana ɗaura aure, ba wani jira ya kamata a yi ba.
Haka ne Malam Sani, hanzari ba gudu ba.
Wai me ya faɗa wa anti ne na ga ta fita ranta a ɓace?
Biki san Bilal ba kenan. Ce mata yayi shi yana so na a kowane irin hali zai kasance da ni.
Ta lallai ya ɗauko wa kansa da ba gama kenan.
Ni wallahi na rasa wulaƙancin da zan yi mishi ya rabu da ni.
Ba magana wulaƙanci. Magana ce kawai ta fuskantar juna.
Wani irin fuskantar juna? Dawa! Wallahi Khadija, ba zan taɓa fuskantar juna da shi ba har abada.
Aminatu, na fahimci maganarki da inda kika dosa. To amma ni abin da na fi gamsuwa da shi shine ki nemi Ma'aruf ku yi magana da shi. Wataƙila yana da ra'ayi akan wacce kika zo masa da ita ko kuma ina da ra'ayi akan wata. Ni wannan ita ce fahimtata.
Baba, ko da yana da ra'ayinsa, bai kamata ya auri wacce ba danginsa ba. Saboda zamanin nan mata sun zama abin da suka zama. Kamata ya yi a ce namiji yanzu ya aura a cikin 'yan uwansa wacce ya san halinta. Ina ga kamar zai fi cancanta, baba.
Haka ne wannan magana take, Aminatu. Amma ki sani cewa ba ni ne zan zauna da matan Ma'aruf ba, ba kuma ke ce za ki zauna da matan Ma'aruf ba. In ya aura, shi ne zai zauna da matarsa. Sannan ki sani cewa a cikin addinin nan namu, a cikin nassin Alƙur'ani, akwai sharaɗin saka soyayya a cikin aure. Duk zamantakewa auren da za a yi kowane iri ne, idan babu soyayya a cikinsa ba za a samu biyayyar Allah a cikinsa ba.
Baba, na san ka fi ni sanin zamanin nan, amma ni kuma na fi ka shige-shigen gidajen mata. Domin duk abin da yake faruwa a cikin gidajen auratayya na a zamantakewa yanzu, mun san abin da yake faruwa, baba. Kamata ya baba ka daure ka yi wa Ma'aruf magana da kakkausan murya, ka ba shi umarni, to sai ya tsaya akan umarninka.
Ba zan takura masa ba. A ra'ayina ko ku mata ban yi muku auren dole ba. Ballantana shi namiji wanda ya mallaki hankalin kansa yake kuma da dama ya yi wa kansa abin da ya cancanta. Tsakanina da shi shawara ce kawai, amma zan yi magana da shi bisa shawara. Idan ya amince da auren Rabi'atu shi kenan, amma ke ma ki kirawo shi ki ba shi shawara. Idan Allah ya sa ya amince da neman aurenta shi kenan.
To, shi kenan baba, duk yadda ka ce ai haka za a yi.
To akwai maganar tunanin da nake zan ba ku wani wuridi ku je ku riƙa yi.
To.